Haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, za mu tsora kan karatunmu na Aljami'u Sahihu na Imam Bukhari, wanda muna cikin wato abuwa babobi na aikin hajji ko za mu tashi babun la yu'badu shajarul harami. Na'am.
باب
Hadha babun, ya ce ita wato itaciyar cikin harami ba a yanke ta. Yawa, saboda alfarmar harami, da ice za a gani a cikin harami to ba dama ka datse shi.
وقال ابن عباس رضي الله عنهما صلى الله عليه وسلم:
Yace Ibn Abbas ya faɗa daga shugaba sallallahu alaihi wa sallama, ya ce wato qayar salayudad ba a cire ta.
حدثنا رسول حدثنا الليث عن سعيد بن
An Sa'id bin Abi Sa'id al-Muqbari
عن أبي العدوي أنه قال
al-Maqbari ba yake cewa wannan hadisin Qutaybah bin Sa'idin kenan ya daga shi daga babban sahabin nan na shugaba sallallahu alaihi wasallama, shine Abu Shuraih al-Adawi.
أنه قال لأبي عمرو بن سعيد وهو يبعث البعوث إلى مكة،
Yace shi Abu Shuraihin ya faɗa ga Amr bin Sa'idin, muje
وهو يبعث البعوث إلى مكة،
alhalin shi Amr bin Sa'idin a lokacin shine hakimin Madina da ɓangaren Yazid dan Muawiya. Shi da ya hau imara, ya hau sarauta, dan sarauta ce za a ce, da ya hau sarauta sai ya ɗora Amr bin Sa'idin ya zama hakiminsa a Madina, wanda a wannan lokacin kuma an sani su kuma sauran Maka da sauran nahiyoyin nan Jaziratul Arabi duk sun yi mubayi'a ga Abdullahi bin Zubair. To shine ce huwa ya ba'asul bu'usa ila Makkata. A lokacin shi Amr bin Sa'idin ya haɗa runduna domin su tafi Maka su je su yaƙi Abdullahi bin Zubair da izinin shi wancan sarkin nasu.
إذن أيها الأمير أحدثك قولا قام به
Wanda shi Amr bin Sa'idin shine ake ce masa al-Ashdaqu, wanda sun yi abubuwa mara kyau. Yawwa, ashdaqu kenan. Haka zai hau mumbari in ya zo yana huɗu ba ita maganganu marasa kyau ga janabin Sayyidina Ali. Tar har daga baya wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah kuma ya halakar da shi. To lokacin da shi Amr bin Sa'idin ya haɗa runduna ya wajjahar da ita zuwa Maka domin yaƙin Abdullahi bin Zubair, to mu je, saboda Abdullahi bin Zubairin bai wa Yazid mubaya'a ba. Na'am.
إذن أيها الأمير أحدثك قولا قام به
To sai shi Abu Shuraihin sai ya ce da Amr bin Sa'id, ya ce kai wannan sarki, kai min izini wa in zantar da kai wani faɗi kama bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lilgadi min yawmil fatahi, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tsaya yayin wannan faɗin a washe garin ranar da aka yi fatahu Makka.
وسمعته أذناي
Abu Shuraih ya ce sanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan faɗin, ya ce kunnuwana suna ji shugaba alaihi salatu wassalam.
ووعاه قلبي
Ya ce kuma zuciyata ta haddace abin da na ji daga shugaba.
وأبصرت عيناي.
Kuma sanda shugaba ya faɗa idanuwa na suna mai kallo zuwa zatinsa mai alfarma. Duk wannan a gabana aka yi, ka tsaya in gaya ma. Yadda ake jin tsoron su in ba sahabi ba wani lokacin tashin hankali ne gaya musu irin wannan. Su Banu Umayya a lokacin ba sa son gaskiya, shine gaya masa haka.
إنه حمد الله وأثنى عليه،
Yace haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya gode wa Allah, ya kirari ga Ubangiji.
ثم قال:
Sannan shugaba ya ce
إن مكة حرمها الله ولم يحرمها الناس،
ya ce ita Maka Allah, haka shugaba ya ce sallallahu alaihi wasallama, ita Maka Allah ne ya alfarmanta ta, ba wai mutane ne suka alfarmanta ta ba. Allah ne ya alfarmanta ta, yi ba ta daraja cewa ba za a yi yaƙi a cikinta ba, ba a kai mata yaƙi, ba a kaza, ba a kaza. Allah ne wannan. To shine suke cewa can ko me za ka yi faɗin da yake cewa shugaba yake cewa inna Ibrahim harrama Makkata wa ana haramtul Madina. Annabi Ibrahim shi ya alfarmantar da Makka, ni kuma na alfarmantar da Madina. Kaga nan kuma ya ce Allah shi ya alfarmantar da Makka, To duk dai abin ɗaya ne. Alfarmanta ta da Annabi Ibrahim, malamai suka ce ai da izinin Allah ne. Allah ne ya alfarmantar da ita, shi ma sai zo ya alfarmantar da ita da izinin Allah. Can Madina da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce na alfarmanta Madina. To ai abin da shugaba ya haƙiƙa Allah ne yayi. Alfarma Allah ne. Yawa shine halifan Allah, shine wakilin Allah. Sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa malamai irin wato yadda ita Maka take da wannan alfarma, ba a yaƙi a ciki, ba a duk zan bayani, hatta dabbobin farauta ta ba a tsorata su, ba a kaza. Malamai sai suke kiyasta shi da Madina, ita ma Madina tana da wannan alfarma. To kai ka nufi Madina da yaƙi, wanda 'yan Madina ma an hana a zage su, wanda ka gani a Madina. Yawwa, da sauran adabu da aka shimfiɗa mutum ya shiga cikin Madina ya kamata yi. Yawwa, wanda wato zagin mutanen Madina ma fusukun ne, fita daga cikin ɗa'a Allah ne, to suna kusanci da shugaba alaihi salatu wassalam. To mu je.
فلا يجوز لمن يؤمن بالله واليوم الآخر
Yace baya halatta ga mutumin da yi imani da Allah da ranar lahira me an yasfika bi hadaman, a ce ya zubar da jini a Maka.
ولا
Ma'ana zancen abin da yake ɗauka, wato halatta zubar da jini a Maka ko kuma yin zubar da jini a Maka. To in kaga haka ba dai ga wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira ba, mumini ba zai yi haka ba.
ولا يأتي بها شجرة.
Na'am.
ولا يأتي بها شجرة.
Yace kuma wato ba zai wato yanke wata itaciya a cikin garin Maka ba.
فإن أحد تمسك بكتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول له إن الله ورسوله صلى الله عليه وسلم
Idan wani ya zo yake ganin ai akwai rangwamen yin haka, ya kafa hudda da cewa ai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shigo Maka da yaƙi a ranar fatahu Makka. Fa qulu lahu, shugaba ya ce to ku gaya masa inna Allaha azina li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Shugaba Allah ne masa izini, wannan hususiyarsa ce ya shigo Maka da yaƙi a ranar fatahu Makka.
ولم
An shigo Maka da yaƙi, har ma shugaba ya halatta kashe wasu daga cikin kafiran, ya ce ko irin su Ibnu Khadalin, ya ce ko sun riƙe wannan ƙofar Ka'aba ne a gama da su. Abin da shugaba ya umarni, Allah ne ya umarni, shine mai halattawa, shine mai haramtawa, alayhi salatu wassalam. Na'am.
ولم يأذن لكم.
To ku kuma ya Allah bai muku izini ba.
وإنما أذن لي ساعة من نهار.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ni ma yayi min izini in shigo maka da yaƙi wani yanki na rana, shine tsakanin fitowar rana zuwa sallar la'asar. Allah ya min izinin haka.
قد عادت حرمتها اليوم
To kuma yanzu bayan an yi wannan, to kuma alfarmarta ta dawo a yau kamar yadda alfarmarta take a jiya.
كحرمتها إلى أهل. وليبلغ الشاهد الغائب.
To shugaba ya ce wanda ya zamo ya habarta to ya isawa wanda bai halarta ba.
وقيل لأبي
To an ce a lokacin hashi wato Abu Shuraihin yake cewa shi Amr bin Sa'idin, qad kuntu shahidan wa kunta ga'iban. Sanda aka yi abin nan shugaba ya gaya min, ni ina wajen, manzon Allah ya gaya min, kai kuma baka nan. Shugaba ya hana a nufi Maka da yaƙi. Kuma a lokacin ya haɗa runduna saboda wani kuma lalata ma da suka yi, da suka tashi akwai Amru bin Zubair, ɗan uwan Abdullahi bin Zubair ɗin, shi suka ɗauko suka ɗora shi ne amiri akan wannan rundunar. Za a je a yaƙi ɗan uwansa Ibn Zubairi. Kasan ana haka, masu mulki suna haka. In an ga dama an rasa za ka sai a ɗauko wani ɗan uwanka, shaƙiƙinka ta dabara, a yi mai yadda za a yi, sai a gwara ku. Ya hana ka saka. To irin wannan abin suka yi. Shi Amr bin Zubairi, shi ma ɗan Zubair bin Awwam ne, ɗan uwan Abdullahi bin Zubair ne. To shi suka ɗauko suka ɗora a kan rundunar, suka tura suka ce ji yaƙi yaƙi ɗan uwansa. To abin da suka yi kenan. Mana shi tun da ake wannan abu. To mu je.
قيل لأبي شريح ما قال لك أمر؟
To sai aka ce da Abu Shuraihin, da ka gaya Amr bin Sa'id wannan maganan, ma qala laka Amr, me ya ce ma?
قال: أنا أعلم بذلك منك يا أبا شريح.
Yace kaji. Sai ya ce haba Abu Shuraihin, Wannan abin da ka gaya min na fi ka sani. Saboda ai ya san zancen manzon Allah ne, bai isa ya karyata ba, ya san haka ne. To amma sai biyo masa, ha malam, sai ya tawili, wannan abin da ka faɗa na fi ka sanin wannan abin, baka fahimci faɗin ba ne.
إن الحرم لا يمنع عاصيا،
To ka ji tawili. To ai shi harami baya tsare wanda yake mai sabo. Idan mutum dan an ce ba an alfarmanta maka, ai in harami ko ba zai tsare, in mutum ya sabo ya fada, ai kuma wannan harami ba zai tsare shi ba. Yana nufin asiyan nan Abdullahi bin Zubair shi yake nufin asiyan a nan wajen.
ولا فارا بدم،
Ko kuma a'a, wanda ya gudu da jinin wani, shi ma nan dan ya shiga harami shi ma ba zai tsare shi ba.
ولا فارا بحربة،
Ko kuma wanda ya gudu da wani aibi ko da sata.
حربة بلية.
Shine ya ce hurbatin, shi Imam Bukhari kenan ya fassara hurbatin din ma'ana baliyatun kenan, kamar a jarrabi mutum wani abu kamar na kaskanci ko kuma na al'aura, to duk wannan harami ba zai tsare mutum daga wannan ba. Yawwa, haka suka yi, amma daga baya kaga shi Allah kan su je su yi abin da za su yi din, Allah ya halakar da shi can Yazidin, Allah ya halakar da shi can ya tafi zuwa makomarsa.
باب
Yawwa, daga baya dan lokacin da suka haɗa rundunan ma yake nufin tafiya, hal Marwanu ɗan Hakam shi ma sai da ya zo ya dinga wa shi sarkin magana, yanzu ka tura runduwa zuwa Maka? Lokacin yana kan ibadarsa kafin shi ma su ja shi a yamar amiri a Madina, daga baya kuma ya zama amirul muminina shi ma kuma, tunda sai da ya zo shi ma ya zama amiri, ya zama amiri Abdullahi bin Zubair da yana Maka. Suke suka yi sai akan da aka zo kuma lokacin Abdulmalik bin Marwana ne, to a lokacin suka ɗauko shi wannan shi Hajjaju, suka zo kuma suka yi abin da suka kashe Ibn Zubairi. Yawa, ya kashe manya-manyan malamai irin su Sa'id bin Jubair, sai shi ya karkashe su, shi ma ku daga baki Allah ya halakar da shi. Wato zaluncin bayan Allah an daɗe ana yi. Yawa, Allah ka kiyaye mu. Mu je.
باب لا ينفر في الحي.
Hada babun. Yace dabba ta cikin harami to ba a korarta, ba a zawata ta. Ko dabba gani a cikin harami to sai ka lallaba ta.
حدثنا محمد
Bin al-Musanna haddathana Abdul Wahhab haddathana Khalid an Ikrimata an Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
حرم مكة
haƙiƙa Ubangiji ya alfarmanta Maka,
فلم تحل لأحد قبلي ولا،
bai ta halatta ga wani gabani na ba, wala tahillu li ahadin ba'di, haka nan bayana ma bata halatta ga kowa ya nufu maka da yaƙi ba.
وإنما أحل لي ساعة من نهار
Dahil ne ni an halatta mun wani yanki ne na rana daga wani yanki ne na rana cewa in shigo ta da yaƙi.
لا يقلى لها
Yace ba a cire ciyawarta,
ولا يجوز شجرها
ba a datse bishiyarta.
ولا يؤكل صيدها
Yace dabba farautarta kuma ba a zawatarta a kore ta.
ولا تلتقط اللقطة.
Luqatuha, sannan tsuntuwarta ma ba a tsintarsa illa li mu'arrifin, sai ga wanda zai yi cigiya. In kaga abin tsuntuwa a Maka ba dama ka ɗauka, sai dai in ɗauka za ka yi don ka yi cigiya ko ka bawa wanda zai yi cigiya. Yawwa, ta nan wato hukuncin tsuntuwa ya bambanta a cikin harami da inda ba harami ba. Kaga in ba cikin harami ba ne an sani, idan ka tsinci abin tsuntuwa, idan abin nan mai daraja ne, mai kima ne, wanda an tabbatar mutum zai neme shi, zai neme shi, to dole ne ka je kai ta cigiyarsa har shekara. Ka dinga yawo ƙofar masallaci, ƙofar kasuwa, kai ta cigiya, wani da ako ya yadda kaza mai siffa kaza, amma suka dan ɓoye siffar ta dan kawai wanda ba nasa ba ne ya zo ce nasa ne, kamar yadda ya zo irfu ka a hawa ifasa ko sun ma'arif hasanatan. To kamar yanzu kuma lokacin hanyoyi na sadarwa na zamani, sai ka amfani da irin su Facebook ɗin nan da sauran nau'in sadarwa, gidajen rediyo, ina ne, ai ta sanarwa, ai ta sanarwa, ai ta sanarwa. Idan aka yi shekara ba a sami mai ita ba, to shikenan sai ka yi amfani da wannan, amma yana nan bashi a kanka. Amma sai ka tabbatar ka yi cigiya sosai, Ta wadatar yadda kake zaton a wannan cikin za a iya samun me shi. Idan ba ka bayin shekara ta yi, sai kai amfani da wannan abin, amma yana nan bashi a kanka. Duk sanda ya zo sai ka bashi kayansa, ba kawai ka ɗauka ka sa aljihu ba, a'a, dan ka tsinci kuɗi ka ce ai shikenan Allah ya baka. Yawwa, amma in a harami ne, a'a. Yawwa, ko a wannan tafiyar da ne wani ya zo ya tambaye ni, ya yi tsintuwa a maka, malam yaya? Na ce dai ga abin da shari'a ta ce, in cigiya za ka yi kai, in ba cigiya ba ne kuma ba kai ba ita. Yawwa, kaga sai wanda ya kai zuciyarsa nesa, ƙarshen to wasu kuɗi ne gani maƙudai kuma yana buƙata. To ai sai ka duba Allah kuma, sai ka duba Allah kuma akan wani ɗan mata'i na duniya ba ka yadda kanka ba, mutum ya sai da kansa zuwa ga halaka. Yawwa, tsoraci Allah. Na'am.
قال العباس: يا رسول الله،
To bacin an gama wannan sai Abbas ɗan Abdul Muttalib ya ce ya Rasulullah.
إن
To sai ya ce ya Rasulullah, a cikin abubuwan da aka haramta mana cirewa sai dai ko izhiru badda tsauri.
لساقة
To wannan ana amfani da shi wajen maƙeranmu wame lisagatina, yawwa, da kuma muna amfani da shi a wajen kabarrukanmu, muna sanya shi a kabari.
لساقتنا وقبورنا. وقبورنا. قال: إلا الإذن.
Sai shugaba ya ce to sai badda tsauran, an cire muku tsauran. Yawwa, to ta nan zaka ga fahimci cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya hukunta to wannan shine muradin lahi, wa ma yantiqu anil hawa. Duk abin da ya faɗa ko ya hana to wannan Allah ne ya hana, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai akan wannan suka ce wannan ai ya faɗa ne ko da wasuɗar Jibrilu, ta kuma a take aka faɗa. Wasu suka ce a'a, ba da wasuɗar Jibrilu ba ne, Allah ne ya kimsa masa. Yawa, amma mu haƙe suka ce a'a, to ai haƙiƙa duk abin da shugaba ya hukunta ko ya hana ko ya ci kaza, to haƙiƙa Allah ne ya faɗa. Yawa, shine sai da Aisha tana cewa ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka ya rasulullah, ina ganin Ubangijinka kamar garaje yake, haka za a iya fassarawa, garaje yake cikin duk abin da kake so, shi ma nan yake tafiya Allah. Na'am, to mu je.
وعن خالد عن عكرمة قال: هل تدري ما لا
Na'am, na'am. To Khalidu dan daga Ikrimatu, shine bararren ba na Ibn Abbas ko? Yawwa, yake cewa shin ka san menene ma'anar la yunfaru Saidu ha?
هو؟
An yi nahiyahu min zilli yanzu makanahu, shine ya kori ita dabbar nan ya matsar da ita daga cikin inuwa, kai kuma ka zo ka zauna a wadan tana cikin inuwa, ka je ka kada ta, ko da zomo ne ka kore shi kai ka zauna a wadan, to an hana. Kaga dabba ma ta samu alfarman manzon Allah. To harami ba na annabi ba ne? Sai na manzon Allah ne, kaga ta samu alfarman wajen dabba ma. Yawa, to mu je.
باب لا يحل جهاد مكة.
Hadha babun cewa yaƙi a Maka baya halatta, Allah bai halatta a nufin Maka a je a yaƙi a cikin Maka ba.
قال أبو شيخ رضي الله
Abu Shiruhin ya faɗa daga shugaba sallallahu alaihi wasallam la yasfiku bi hadama, ya ce ba a zubar da jini a cikin ta.
بن أبي شيبة: حدثنا جرير عن منصور عن مجاهد عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يوم مكة لا هجرة ولكن جهاد ونية.
To wannan hadisin Usman bin Abi Shayba kenan, Shehun Bukhari, wanda an sani yana da ɗan uwa kuma shine Abubakar ibn Abi Shayba. Yawwa, to amma an ce shi wannan Usmanin shine babba, ya girme shi daga mai shekara 3. Shi Abubakar ibn Abi Shayba shine mai musannaf na Ibn Abi Shayba. Yawwa, kaga in gida ɗaya ne amma dukkanin su manya-manyan malamai ne, mutanen Kufa ne kuma. To ya daga hadisin zuwa ga Mujahidu dan Jabarin daga Tawus. Kaga tabi'ai bi a cikin wannan ruwaya kenan, Jawu da wannan Mujahidu da Tawusu, kaga dukkanin su wato manyan tabi'ai ne. To daga Ibn Abbas yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yau mu iftataha Makkata, a ranar da ya buɗe Maka, la hijrata. To mu je.
لا هجرة ولكن جهاد ونية.
Yake cewa babu wato hijira ta wajibi wadda ake daga Maka zuwa Madina bayan an yi buɗin Maka, To babu zancen hijira kuma. Kafin a buɗe maka ne, to kuma dole in dai ka musulunta, to dole ne sai ka hijira ka to gurin annabi. Shine sharaɗin imaninka kafin a buɗe maka. Shi yasa sahabbai ake ta tafiya Madina, ake ta tafiya. Kana da dukiyarka, kana da matanka, kana da 'ya'yanka, in sun isa ka ba su kai tafiyarka. Ka duba yadda 'ya'ya suke, ka duba yadda mata suke, ka duba yadda dukiya suke. Haka fa sahabbai suke, suka dinga barin suna tafiya Madina, suna tafiya gurin shugaba alaihi salatu wassalam. Kuma suka je da yawansu da suka je sai yanayin Madinan bai karɓi jikinsu ba. A san irin yadda muke cewa an je gari ruwan garin bai karɓe ka ba. Da yawa sahabbai da suka je, saboda Maka gari ne mai duwatsu, yana da harara. Sai ga sun je Madina, shi kuma lokacin gari ne mai yawan wannan ƙoramai haka, kaga za a samu sanyi da lambuna haka, za a samu sanyi a garin. Sai suka dinga rashin lafiya sahabbai. Sai da shugaba ya musu addu'a ya ce duk wannan haranan rashin kyan weza din da ba weza din, afwan, dan Madina ba a ciya rashin kyan weza, weza din Madina da ba saba da shi ba a cikin lokacin shugaba ya ce to a ɗauki rashin saban a jefa shi a can Juhfa. Manzo Allah ya musu daga nan kuma sai suka zauna a nan. Yawa to bayan an yi fata, to daga nan babu, tunda aka fita Makka kuma to babu zancen hijira kuma. Yanzu hijira sai dai wal muhajiru ma nahallahu anhu. Shi mai hijira sai dai mutum ya kauracewa abin da Allah ya hana shi. Shine hijirarka yanzu. Duk abin da Allah ya hana ka to ya hana mu mu nisance shi. To mu je. Walakin jihadin, sai dai kawai jihadi a cikin yaƙin kafirewar kuma niyya kyakkyawa a cikin sha'anin alkhairi.
وإذا استنفرتم فانفروا
Yace idan aka nemi ku fito to ku fita.
فإن هذا بلد
Yace haƙiƙa wannan gari ne da Ubangiji ya alfarmanta shi tun sanda ya halicci sammai da ƙasai. Allah ya alfarmanta wannan gari na Maka.
وهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة،
Yace garin ne mai alfarma da alfarmantawar Ubangiji daga nan har ila yawmul qiyamata, har yau Maka tana da wannan alfarmar. Har yau in ka je wannan alfarmar ta tada har yau tana nan, ka yi kiyaye, ka kiyaye ka zo da wani abu wanda bai kamata ba a ciki.
وإنه لم يهل القتال فيه لأحد قبلي
Yace cewa laman dashin yaƙi bai kamata, bai halatta ba a ciki ga wani gabani na.
ولم يهل لي إلا ساعة من نهار،
Ni ma bai halatta, abin da ya halatta gare ni wani yanki ne na rana.
وهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة.
Dan Allah, dan haka ita Maka aba alfarmantawa ce da alfarmantawa Ubangiji daga nan har ila yawmil qiyamati.
لا يوجد الشوك
Yace ba a datse wato ƙayasa nan fa in salayu da shauku ba a datse ƙayasa.
ولا ينفر صيده
Akwai maganganu na malamai da yawa akan nan wajen. Yawa wanda gaba ina ganin karatunmu na gaba ma ya bayani akan saboda rashin lokaci. Inda kaga sun ce nan daidai inda ake sa'ayi, to ana wucewa ta ƙofar gidan Abbasu dan Abdul Muttalib, a daidai nan gidansa yake. Sun ce kuma wani zubin akwai bishiya ma a ƙofar gidan. To da yawa masu sa'ayi in sun zo wani zubin sai sun dinga dan sunkuya ma saboda wannan bishiyar ta karkato har daidai inda ake sa'ayin. Yawa a daidai nan wajen. Amma yanzu dai an buɗe abin, ba tayil za ka yi ta gani yanzu kawai da ɗaɗɗan tayil da mabil sun ma yi bacin ƙasan ma inda ake yi har da sama ma yanzu, har da saman sama ma duk za ka iyawa ka yi tsawafin da sa'ayin. Sun yi ijtihadin wannan, duk sun fitar da wannan. Kuma yin hakan liɗifi ne, in aka tara a waje ɗaya sai a ta mutuwa ko saboda turmutsutsu.
ولا ينفر صيده
Ya ce kuma ba a korar dabbar farauta cikin harami,
ولا يخرج لقطته إلا من أوى،
ba a tsintar abin da yake abin tsuntuwa a cikin harami sai dai ga wanda zai cigiyar wannan abin.
ولا يخلى خلاها.
Ya ce kuma ba a datse ciyawarta.
قال العباس:
Abbasu ɗan Abdul Muttalib ya ce, ya ma'aikin Allah, sai dai ko tsauri ya Rasulallahi.
يا رسول الله، إلا الإذخر فإنه لخيرهم ولبيوتهم.
Wannan saboda suna amfani da shi wato wajen maƙeransu da kuma gidajensu, ma'ana suna yin rufi da shi. Qala illa al-izkhara, ita to sai dai tsaure din shi an ɗauke tsaure din. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. وسلام على المرسلين.
Alhamdulillah, Allah ƙara annabi wasila, ƙara shau karama, ƙara jaddada rahama shehi. Allah ka tabbata waliyan wani siran gare mu, dangogin bala'i Allah ka ije mana, Allah ka mana liɗifi, ka laddafa mana. Mu karanta Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku, huwallahu uku, da salli shehi. Allah ya Allah mana ta. Amin. Amin. Alhamdulillah.